Idan misali a ce yau ɗalibai mata, yara ƙanana 'yan shekara 18, an ɗauke su an tafi da su cikin daji, ba a san makomarsu ba, yana ai faruwa gare su. So wannan gaskiya ba ƙaramin wato ci baya ba ne, ba ƙaramin naƙasu ba ne a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Saboda haka lalle muna kira ga mahukunta da su fito su tsaya su yi abin da ya kamata.
Malam Muktar Muhammad Mabera, akwai masu cewar akwai buƙatar a yi amfani, ko kuma in ce masu ba da shawarwarin cewa a yi amfani da 'yan sa kai wajen baiwa waɗannan makarantu kariya. Ya kake kallon wannan al'amarin?
Babu ko shakka an yi ta ba da wannan shawarwa, ya kamata a ɗauki ƙarin jami'an tsaro. Ga yara matasa nan masu jini a jika, suna buƙatar aikin nan, a ɗauke su mana, a sa su su ringa tsaro a makarantun ne. Ya kamata muna da mazaratan matasa waɗanda suke da buƙata kuma suna da wato abin nan karsashi, suna da jini a jiki, suna iyawa. A ɗauke su wannan aikin na tsaro su tsare makarantun nan mu da suke a arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya. Wannan shine wannan shawara ce mai kyau ƙwarai da gaske.